يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, lalle mun halicce ku daga namiji da kuma ƴa mace. Ma'ana asalin halittar mu gaba ɗaya daga namijin ne, sannan kuma shi namijin aka halicci matarsa daga jikinsa, sannan kuma daga su biyun ne gaba ɗaya aka halicce mu nan gurin gaba ɗayan mu. Dan Allah ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ubangiji ta'ala ya samar da mu daga annabi Adam alaihi salam, wanda daga jikinsa ne aka halicci wato ainihin matarsa Hawwa. Daga su biyun ne kuma Ubangiji ya ɗaiɗaita halitta, ya yaɗa su a ban ƙasa, maza da mataye masu yawa, da fararen fata da baƙaƙen fata, da yan Afirka da Asiya da Turai, gaba ɗayansu dai ba wanda ya tsara wani ta hanyar asali. Asalin kowa annabi Adam, asalin kowa Hawwa. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban, sai muka mayar da ku ku zanto al'umma daban-daban, wa qaba'ila, da kabilu daban-daban, lita'arafu, domin ku samu sabo da juna, ku samu sanayya da juna. Inna akramakum indallahi atqakum, lalle mafi ɗaukakan cikin ku, mafi tsadar cikin ku a wurin Allah, atqakum, shine wanda yafi ku takawa, wanda yafi ku tsare dokar Allah. Inna Allaha alimun khabir, lalle Allah ta'ala alim ne, masani ne, sannan kuma khabir, mai ba da labari ne dangane da abin da bayi ke ciki. Wannan aya tana nuna kiran musulunci kira ne da gaba ɗaya, tunda an ce ya ayyuhan nas, ba a ce ba ya ayyuhal arab, ya ku musulmi, ba a ce ba ya ayyuhal bid, ya ku taron farare, ko ya ayyuhas sud, ya ku taron bakaken fata. A'a, annas bi sifatihim al-insaniyya, mutane da siffansu ta mutuntaka, mutane da siffansu ta dan adam, Allah ke kiransu ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Shu'ub jam'i ne na sha'ab, sha'ab kuma shine al'umma. Idan ka ji an ce al'umma, taron jama'ar da ƙarƙashin sa akwai kabilu daban-daban. Kamar Najeriya sha'ab ne, Nijar, Kamaru, dukkan su ko ina sha'ab ne. Kowane sha'ab daga cikin sha'abu Najeriya ko sha'abu Kamaru, ƙarƙashin sa kuma akwai mai kabilu daban-daban. Sai ya ce ja'alnakum shu'uban, mun mai da ku ku zanto al'ummomi, wa qaba'ila, da kuma kabilu ƙarƙashin kowace al'umma, lita'arafu. Wannan ginin yadda Laraba suke kenan, akwai sha'ab, sannan kuma akwai kabila, sannan kuma akwai imara, sannan kuma akwai batan, sannan akwai fakhiz, sannan akwai fasila. Da Allah ce wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Alqur'ani ya kawo uku ne kadai, amma saura ukun akwai su a larabci, sai dai ba su zo cikin alqur'ani ba, da shu'ub da qaba'il da fasila. Wanda bai zo ba imara da kuma fakhiz da kuma batan, wanda dukkan su rabe-rabe ne a cikin kabila ɗaya. Domin kabila babbar kabilar kenan, kamar kabilan Kanuri ko kabilar Hausa ko kabila ta Fulani. A ƙarshe kuma cikinta kuma sai an samu rabe-rabe na cikin gida, bambanci tsakanin Bahaushen Kano da Bahaushen Zaria da Bahaushen Sokoto da na Damagaran da na Daura da na Katsina. Kamar yadda bambanci tsakanin wato babarbaran da ke nan gurin da wanda yake Bama da wanda yake wuri kaza, a samu wani dan bambance bambance. Kamar yadda bambanci tsakanin Fulanin Yola da na Gombe da kuma na cikin Kamaru da na Sierra Leone da na wurare. To wannan kaga wato ƙarƙashin kabila ɗaya sai a samu ama'ir, rabe-raben cikin gida. Karkashin kowace imara kuma sai a samu afkhaz, ƙarƙashin kowane fakhis sai a samu butun, ƙarƙashin kowane batan kuma a sami fasa'il, wato wa fasilati illati tu'wi. Dukkan waɗannan hikimomi ne na Allah ya kasa mu, ya raba mu, ya tsara mu, ba don komai ba ne ta'arafu, dan ku gane cewa inna akramakum indallahi atqakum. Da wanda ya danganci zuwa ga sha'ab kaza, al'umma kaza, ko kabila kaza, ko fakhis kaza, ko fasila kaza, da farin da bakin, ba a nan ne ake gane wanda ya fi kima ba. Inna akramakum inda Allah, mafi kimar cikin ku a wurin Allah atqakum, wanda ya fi ku tsare dokokin Allah.
Ba wanda za a bashi matsayi a cikin addinin nan kawai don saboda kabilarsa, a ce shi dan kabila kaza ne, dan haka ya zama mutumin kirki. Ya bayyana a tarihance manzon Allah ya fito cikin Qurayshawa, amma Abu Lahab da ya fito cikin Qurayshawa da bai yi imani da manzon Allah ba, sai aka saukar masa da sura shi kadai, tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Qurayshiyancinsa, larabcinsa, farin fatarsa, dangantakarsa da kusancinsa da manzon Allah bai tsina masa komai watan da bai imani da shi ba. Nan take ga Salman al-Farisi, ba Farise ne ba Balarabe ba, ga Bilal bakin fata ne dan Afirka irin mu, amma manzon Allah ya ce da Bilal, me kake yi har na ji motsin takalminka a cikin aljanna? Hadisin yana cikin Bukhari. Yace ka'idar shine ban taɓa yin tsarki ba a wani lokaci na dare ko rana in ƙyale ya tafi haka har sai na bautawa Allah da wannan tsarkin. Duk lokacin da na buƙaci shiga ban ɗaki dan bawali ko wani abu, to ba na barin in yi tsarkin haka kyauta sai na yi ibada da shi. Manzo Allah ce dan haka na ji motsin takalmanka a gabana cikin aljanna. Bakin fata ne shi. Ka duba yadda addinin musulunci yake, ka duba yadda shari'a take. To irin wannan saƙon ya kamata mu isarwa waɗanda ba musulmi ba, saboda kuskuren da ake ci ne waɗanda ba musulmi ba kullum suna fassaran addinin ne a cikin maganganunmu da ayyukanmu. Maganganunmu da ayyukanmu ne yau da gobe da muke a harkar gwamnati, a siyasa da kasuwanci, su ne fashin baki da fassarar musulunci a wurin wanda ba musulmi ba na nan ƙasar. To kaku a cikin waɗannan maganganu namu da ayyukanmu na kasuwanci da aikin gwamnati da menene, kurakurai masu yawa suna nan fal, wanda ba musulmi ba sai ɗauka wannan kuskuren tunda dai wanda ya yi sunansa Ibrahim, tunda sunansa Musa, tunda sunansa Yaqub, tunda sunansa Ismail ko Ahmad, ashe wanda ya wannan kuskuren musulunci ne ya aikata, musulunci ne ya ce wannan, wanda ko ba musulunci ne ya sa shi ba. Saboda haka ya kamata waɗanda duk ba musulmi ba muna kiran su ga cewa kar su yi wa musulunci hukunci ta hanyar aikin wani ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun musulmai da ya musu mu'amala, su ɗauki fassarar musulunci a cikin maganganunsa ko ayyukansa, su yi ƙoƙarin koyon musulunci ta hanyar littafin da addinin ya saukar. Mu mun tabbatar cewa akwai da dama daga cikin musulmai da suke aikata kurakurai bisa son rai. Mun tabbatar cewa akwai da dama daga cikin musulmai da suke aikata kurakurai bisa jahilci. To da wanda yi kan jahilci da wanda yi kan san rai, ba wanda aikinsa ke zama hujja cikin musulunci. Ku sani cewa Allah ce inna akramakum indallahi atqakum. Kowace irin kabila ka fito daga cikinta, ko mun kaskancinta, in kai imani kai aiki na gari a wurin Allah, kai Allah ya fi ƙauna saboda wani bakuraishi. Inna akramakum indallahi atqakum inna Allah alimun khabir. Lalle Allah ta'ala alimun masani ne, sannan kuma khabirun mai ba da labari ne gaba da min da mutane ke yi. Sai ce.